Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tare da sallama masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta, wanda yake tafe da ra'ayi na 'yan siyasa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya tanadi. Barkanmu kuma da shan ruwa. Sunana Adamu Suleiman Muhammad da za mu gabatar da shirin da taimakon abokin aiki
Abdullahi Lawal Dalhatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai a biyo mu domin jin yadda shirin zai kaya. To Abdullahi, barka da warhaka.
Adamu, da fatan an sha ruwa lafiya.
Lafiya lau, yau kaga dai mun kai azumi na biyar kenan.
Sannu sannu ba? Kaga yanzu idan aka je Litinin an tafi 8.
To,
In wata Litinin ta zagayo ya zama 15 kenan.
Ka san rana ita yau muna zaune muke hira da kai kake cewa da fa an fara azumi rana ita yau fa mun kai na biyar kenan ko na huɗu.
To gashi kaga Allah cikin ikonsa Allah ya karɓa.
Allah mai ikonsa.
To Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya gafarta mana, Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ya dawo mana da lafiya da zaman lafiya da ci gaban arziki a ƙasar mu Najeriya baki ɗaya.
Amin, amin, amin.
Da kuma harkar tsaro, Allah ka dawo mana, tabbatar mana da kwanciyar hankali a arewacin ƙasar nan baki ɗaya.
Amin. Sai dai ka san kuma ana ta fama da yanayin zafi da yadda azumin al'umma a wasu guraren da dama suke gaza samun abin da za su kai su yi buɗe baki da shi. Wani lokacin ka ga ana ta fama sakamakon matsi na yanayi da ake ciki.
To dama wannan yanayi ai ka san tun kafin ma shigowar azumin ma masana suke ta hasashen cewa hakan za ta iya kasancewa idan azumi ya zo. Duba da halin matsi da hauhawar farashi da aka yi ta fama da shi, kuma mutane talakawa suna ta kokawa, 'yan kasuwa suna ta kokawa, amma dai gwamnati ta yi kamar kunnen uwar shegu za a ce, ko a ce ta yi shakulatin ɓangaro da wannan. Ba ma ta wannan batun take ba, ita batun da inda hankalinta ya karkata daban ne wajen naɗe-naɗen mukamai da wasu abubuwan da suka sha gabanta.
To ka san wannan ba ƙaramin koma baya ba ne ba ga ci gaban ita yadda ƙasar take, duk da tarin arzikin da ake ganin Allah ya yi wa ƙasar, amma a ce wasu daga cikin 'yan ƙasar ko kuma ma kusan ma su ne ma mafi yawa ko waɗanda suke gaza samun abin da za su kai bakinsu.
To ai Adamu, kamar ka ce kimanin mutum kaso 80 a cikin 100 na al'ummar ƙasar nan suna cikin halin ƙaƙanikayi, saboda idan ka duba da 'yan kasuwar wanda suke 'yan kasuwar ma
Masu harkokin kasuwanci wanda ba ma'aikatan gwamnati ba.
Kuma masu harkokin kasuwancin ma na kirki, sannan kuma da ma'aikatan gwamnati da masu kamfanonuwa da makamantansu, duk gaba ɗayansu ba su fi kaso 20 a cikin 100 na al'ummar ƙasa ba.
To kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba, kuma a yanayin da ake ciki ga halin matsalar tsaro da ake gani ita kanta tana ta daɗa samun gindin zama a ƙasar nan, a duba da yadda ake ta samun yin awon gaba da mutane a gurare daban-daban kama daga Kaduna, Zamfara, Katsina da kuma wasu sassan ƙasar nan da ake ta jin lamarin yana ta daɗa ƙaruwa. Na baya-bayan nan shine waɗanda duk aka yi a waɗannan guraren da muka ambata.
Tashin hankalin shine har yanzu babu wani tsatsauran mataki da gwamnati ta ɗauka. Yanzu ka duba ka ga a makon da muka yi bankwana da shi aka ɗebe yara 'yan makarantar firamare sama da guda 200, amma ba wani abu da wani aka ɗauka aka yi, amma ga shi abin da ya amma kuma ga shi da abin da ya aka sake ɗaukan wasu kuma a jiha ɗaya.
'Yan ƙananu. Bayan kwana 3 kuma da abin aka sake ɗaukan wasu kuma a jiha ɗaya.
Sannan kuma duk gwamnati ba ta yi wani motsi na kirki ba, amma jibi abin da ya faru a majalisar dattawa akan sanata Ningi, sai yanzu magana kuma ta kaure.
Da ake ta fama ba.
To kaga kenan wakilan namu ba yawwa idan aka duba na nitsaki kuma saboda Allah za a ga ba ta al'ummar ƙasa wanda suke wakiltar suke ba.
Ba ta al'umma suke ba, ta buƙatun kansu.
Abin da ya fi ban tausayi ga al'ummar ƙasa da abin da ya fi shafa kai tsaye shine za ka ga cewa ba su da wata madafa da za su dogara da ita wanda za su kai kukansu a nemo musu 'yanci.
Gaskiya ne.
Wasu masana ko kuma in ce masu hasashe, kamar yadda suka yi hasashen halin da za a shiga, suna hasashen cewa ai ko gobe zaɓe izo, talakan arewacin ƙasar nan za a ƙara zuwa a ƙara bashi taliya da naira 200, kuma zai karɓa kuma zai zaɓe su.
Taliya da 200. Wai duk da haka wannan halin wai jikinsa kunnensa bai gaya mar ba.
Duk to Adamu, shekara 8 ɗin da ta gabata ta gwamnatin baya, ka duba wahalar da aka sha aka ratsu.
Ta gwamnatin baya da ta gabata. Wadda jibiyar da ta jefa al'umma an ce duk wannan ramin ta ne.
Kuma aka zo aka ƙara zaɓar irin gwamnatin.
Wadda dama ta yi alkawarin cewa za ta ɗora daga inda waccan ta tsaya. Mutane sun ji haka fa, kuma suka fito suka ƙara zaɓar su.
So muke idan zaɓe ya zo su cire kwaɗayin wannan taliyar da za ta jefa su da su da jikokinsu cikin masifa da bala'i, su kauce mata, su ƙi karɓar ta. Ka san wannan batu da shi Abdul Ningi na wannan fallasar dakataccen sanatan daga jihar Bauchi, tuni wasu daga cikin 'yan ƙasa sun fara jinjina masa gurin wannan namijin ƙoƙari da kamar yadda muka ji tsohon ɗan takarar kujerar ɗan majalisar dokoki mai wakiltar ƙaramar hukumar Sumaila a nan jihar Kano, Suwiɗi Nasiru Ziyara, yana jinjina masa bisa wannan ƙoƙari da ya binciko wannan bajakala tare da yin kira ga al'ummar ƙasa a ci gaba da gabatar da addu'o'i domin samun mafita daga halin kunci da aka shiga.
Wannan badakala da Sanata Abdul Ningi ya binciko a majalisar dattawa ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin takaici, abin kaico, a ce shugaban ƙasa yana kallo, 'yan majalisar zartarwa suna kallo, ga sanatoci, ga rep suna kallo, amma aka yi cushe na kusan tiriliyan 3 a bazar Najeriya, wanda shi ya haifar da wannan masifar rashin tsaro a Najeriya, shi ya haifar da talauci da mutane suke fama da shi. To matuƙar shugaban ƙasa ya zuba ido wannan abu ya huce ba hukunta waɗannan 'yan majalisa wayanda suka yi wannan cushe ba, to gaskiya abin da ya faru ga gwamnatin Jonathan shi ma zai iya faru a kansa, domin ana ganin laifi sai a ce an kafa kwamiti, daga ƙarshe shikenan daga wannan kwamiti ba za ka ƙara jin komai ba. To saboda haka muna kira ga 'yan Najeriya ci gaba da addu'a. Wannan badakala da Allah ya tona musu asiri addu'a ce ta sakamakon 'yan Najeriya da ake cuta, musamman a wannan wata mai alfarma, watan azumin Ramadan. Allah ya taimake mu, Allah ya kauda wannan matsalar tsaro da kuma tsadar rayuwa da ta basu Najeriya.
Honorable Suwiɗi Nasiru Ziyara kenan, ɗan tsohon ɗan takarar majalisar jiha jam'iyyar SDP mai alamar doki, kamar abin da yake faɗa, wannan badakala da Abdul Ningi gaba ɗayan su fa suna fitowa suna tabbata, domin a kwanan nan ma an ƙara, bayan an gama wannan rigingimin nasa fa, an ƙara binciko wata badakalar fa ta kimanin biliyan 47.5 waɗanda aka yi sama da faɗi da su ma'aikatar ilimi.
ya binciko, a
Sannan ka san yayi magana akan wannan miliyan 500 da aka ba wasu sanatoci su 50, wanda idan ka haɗa kuɗin zai kama kimanin naira biliyan 25.
Ka ji fa ana
Wanda Adamu, gaba ɗaya 'yan Najeriya fa miliyan 200 da sha wani abu ko miliyan 500 ɗin mutum ɗaya ma ka ɗauka ka ba wa kowa miliyan 2 a 'yan Najeriya, kuma ba kowa ne yake buƙatar ba, akwai mawadata da ba sa buƙata.
To kowanne kaga in zaka
Faɗi gaskiya ma a ƙasar nan sai ya zama abin.
Mu shigo nan jihar Kano gadan gadan.
To Adamu, jihar Kano da ka san siyasa ake motsawa.
Wanda ana ta buga ta.
Yawwa, wanda a yanzu haka ka san shugaban ƙasa ka san ya bada umarni a buɗe boda, wanda mutane da yawa suna ta murna amma ba su san me yake wakana a ƙasa ba. Kafin shugaban ƙasa ya bada umarnin a buɗe boda, ka san mai girma gwamnan jihar Kano ya yi kira kan cewa ya kamata a buɗe boda. To wannan ne ba da bayan wasu daga cikin magoya bayansa irin su da masu ɗorayi suke ganin maganar da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi, yadda ya bayar da shawara kan buɗe boda iyakar ƙasar nan, ta yi tasiri wanda har ya sa shugaban ƙasa kira.
ya amsa wancan
Muna gode wa gwamnatin Abba Kabir Yusuf bisa yadda ta yi yunkuri ta bawa mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu shawara, ce mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da abu da boda. Yau Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ɗauki shawara irin su mai girma Abba Kabir Yusuf da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya. To kaga babu abin da zamu ce wa Allah sai godiya. Da al'ummar jihar Kano a ci gaba da wa Abba Kabir Yusuf addu'o'i da mai girma Sanata Barau Jibrin, a ci gaba da wa wa'annan mutane jagororin al'ummar jihar Kano, jagorori masu tausayin al'ummar jihar Kano, masu tausayin al'ummar arewacin Najeriya. Sai mu gode wa Allah bisa yanda Tinubu ya bada umarnin cewa a buɗe bodoji ko da hadda ta Nijar.
Amma yaushe Barau Jibrin ya maganar a buɗe boda?
Mai girma Sanata Barau Jibrin ai shi yaƙi yake zuwa yake yana samun Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya gaya ma matsalolin Najeriya. Abba Kabir Yusuf bacin ya je ya gaya Tinubu a sirri, ya fito ya gaya duniya cewa ya gaya mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da a buɗe boda. Yau Asiwaju Bola Ahmad Tinubu cikin yarda Allah yau gashi Allah ya tabbatar mana cewa ya ce a buɗe bodan Najeriya. To kaga babu abin da zamu cewa sai dai mu ce Allah ya saka da alheri, amma mai kira da shi kansa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ba wai buɗe bodar ba, cin ka duba kwastan kwastan din da suke bakin bodan nan ya kamata a ce a sa ido a kansu, dan ba wai a ce an buɗe boda ba, dan muna zargin akwai abubuwa da yawa bacin buɗe bodar.
Amma me zai hana ba za ka zo ka yi magana akan kalubalen da ake wa shi Sanata Barau Jibrin ba bisa zarge-zargen da ake ta jefa musu ƙalubale?
Wannan zargi ba za ka hana mai zargi ya zargin sa ba. Ina tabbatar maka da cewa mu alherin sa muka sani, alherin gwamnatin Abba Kabiru sun muka sani, muka san alherin mai girma Sanata Barau Jibrin, saboda wa'annan mutanen sun mai da mu mutane yau a siyasar jihar Kano. To kaga babu abin da zamu ce wa Allah sai godiya. Talakan jihar Kano ku ci gaba da musu addu'o'i da fatan alkhairi.
To fa Abdullahi, ka ji ba da masu Ɗorayi. Ɗan jam'iyyar APC ne kuma da yake
Magoyan bayan Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kasan tun kafin zaɓe fa shi yake goyon bayan
A yana daga cikin waɗanda suka yaƙi ita waccan gwamnatin nasu. Ƙungiya ce ma da su kadangaren bakin tulu.
Eh, wai a kar ka a kar tulu, a barka ka ɓata ruwa.
Eh, ka san to amma za a iya cewa wannan taliko ta koma da wasu ke kalla, kaga ai abu ne na tsoro da wasu suka shiga. Tunda tunanin cewar buɗe bodar zai kawo sauƙi bisa halin matsi da ake gani. Duba da ana kayayyakin abinci ba, tarin motoci ɗauke da kayayyakin abinci bila adadin akan iyakokin ƙasar nan, musamman da Nijar, wanda suna nan an zata buɗe wannan bodar zai ba da dama duk wannan kayan su shigo, wanda ana ganin da sun shigo to in Allah yadda ko dai ba a ce zaka siyi abu cikin sauƙi ba, zaka samu karyewar farashinsa sosai da sosai.
Musamman akan abin da ya shafi Matuƙa da gaske kuwa. Tambayar a nan da talakawan ƙasa suke yi, me gwamnati take so a hannun talaka? Shine tambayar da talakawa suke yi a yanzu haka.
To Allah isa gwamnatin ta amsa musu wannan tambayar da wasu daga cikin 'yan ƙasa suke ta jefa mata. Ina ga da wannan bari mu ɗauki kalaman hadimi ga sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi, wato Nura Gambari Mungata.
Ke cewa dole ne jama'ar Kano godiya bisa irin ƙoƙari da suke yi na wajen tallafawa gwamnatin Kano domin ganin ta sauke nauyin da suka ɗora mata.
Muna masu mika godiyarmu ga jama'ar jihar Kano bisa wannan azumi na watan Ramadana da Allah ya sa muka zo kai, kuma muna yaba wa jagororinmu na Kwankwasiya bisa yadda suka tada hankalinsu, suka ki zama, suka tashi tsaye wajen ganin yadda za a ciyar da Kano gaba ta hanyar samo da mutane abinci da sauƙin rayuwa. Mutanen Kano, muna daɗa baku shawara a yi wa Allah godiya kuma a yawaita kyakkyawan zato akan mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf. A watannin nan da izo yana da kyakkyawan tunani game da mutane. Yanzu a ofishin sakataren gwamnatin jihar Kano da ofishin mai girma mataimakin gwamna, shirye-shiryen da ake yi shine ya za a yi a faranta wa mutane cikin wannan azumi na watan Ramadana, abin da ya shafi shan ruwa, abin da ya shafi kayayyakin da za a yi tasarrufi na rayuwa. Wannan shine kyakkyawan zaton da ake wa mai girma Gwamna Abba Kabiru Yusuf, domin fari ne mai fara'aniya, kuma yana da hasashe, yana kuma da tausayi. Duk sanda kuka samu shugaba mai tausayin al'umma, ba ku da aikin yi irin ku yi Allah godiya, kuma ku ci gaba da janyo hankalin masu arziki su ci gaba da yin abin da mai girma Gwamna Abba Kabiru Yusuf yake wajen ciyar da mutane gaba. Wannan shine saƙon Kwankwasiya game da al'ummar da take mulka a jihar Kano.
To amma duk wannan abubuwan da kuke ta ambatawa, al'ummar jihar Kano suna zargin cewar kamar iku-iku iya 'yan Kwankwasiya abin yake tsayawa, ba a ganin sa yana sakowa zuwa ga na ƙasa.
Aini a sani na ma da yadda mai girma gwamna yake faɗa, wannan tsari ma 'yan jam'iyya ma akasari ma ba su a ciki, mutanen gari ake taimakawa kamar yadda aka palliative. Amma dai wannan tunda abu ne na sanya makogoro, da ɗan jam'iyya da mutum gari duk za su amfana a cikin wannan tsarin. In Allah ya so ya yarda, gab ake da fara wannan cewar da ba taɓa yi irin ta a jihar Kano ba, domin kullum mai girma gwamna yana kallon mutane na Kano wanda suka raba dare suka zaɓe shi da rana, suka kuma tabbatar cewa in ya zama gwamnan Kano zai taimaki al'umma. Wannan taimakon gashi ya tabbata, domin hankalin gwamna yana kan wannan aiki. Da haka mutanen Kano za su ji abin da za su farin ciki cikin ikon Allah.
To yayin da Nura Gambari Mungata ke wannan kalami, akwai Ishaq Ado Sani Sabon Gida, wanda shi ma daga jam'iyyar NNPP, yake cewa nauyin da gwamnan ya ɗauko kuma Allah ya rabauta shi da abokanan aiki waɗanda za su ke dafa masa, kamar irin su kwamishinan ilimi na jihar Kano, wato Honorable Umar Haruna Doguwa, wannan ce ta sanya kwalliya take biya kuɗin sabulu kamar yadda yake ambatawa.
Ba mantawa da ranar 26 ga watan Jun, ranar da mai girma kwamishina suka kama aiki. Wannan rana ba za mu taɓa mantawa da irin ƙoƙarin da mai girma kwamishina Umar Haruna Doguwa ya ba, don ita ce ranar da bayan ya karɓi aiki ita ho zuwa ministry. Ya yi ziyarar makarantu sama da guda 300, sannan kuma a zagaye na tilastawa mutane akan su ci halak ya je to zone da sauran gurare wajen koro malamai zuwa tilasta musu shiga aji su koyar da 'ya'yan talakawa. Sannan kuma mai girma kwamishina kullum abin da yake ci masa tuwa ƙwarya, adadin yara da suke a makarantu sama da 2,200,000 waɗanda suke zaune a makarantu na gwamnati. Sannan abin takaici, yara da suke zaune a ƙasa mutum 4,500,000 su ne waɗanda suke zaune a ƙasa a salon a yaga uniform, sannan a ci sabulun wanki. Wannan abin yana tayarwa da kwamishina hankali wajen jajircewa da kiran ya za a samar da abubuwan zama a makarantu.
Amma daga lokacin da ita wannan gwamnati ta jihar Kano ta zo zuwa yanzu, wannan ƙoƙari ta gurin ganin duk ta Samar da waɗannan abubuwan da kake zayyana?
Eh, a ƙoƙarin da ta yi akwai makarantu firamare guda 13,000 a jihar Kano, akwai sakandare 800. A yanzu an tashi haikan wajen samar da bencina. Gaba kaɗan zaka fara ganin tireloli suna zuwa local government LEA suna gabatar da wayannan kaya, ana tarwatsa su zuwa cikin makarantu da ajujuwa. Wannan kwamishinan abin yana tayar masa da hankali, lallai lallai a yi ƙoƙari sama wa yara su zauna akan abin zama.
To kaji Ishaq Ado Sani Sabon Gida kenan ko? To shi kuwa Musa Muhammad Dilawa mai biredi cewa yake gwamnan Kano fa ya himmatu wurin ganin ya hidimta wa al'umma, ya sauke nauyi ayyukan da suka rataya a kansa birni da ƙauye, loko da saƙo.
Yanzu Ubangiji Allah ya sa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya karkato da hankalinsa kan yi wa al'ummar jihar Kano ayyuka daban-daban, musamman ayyukan titi da street light. Yanzu mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sa su a gaba, in Allah ya yarda sai an ga ƙarshen su nan ba da daɗewa ba.
Dama shi al'ummar jihar Kano suke buƙata.
To ai shi ma yana ɗaya daga cikin alƙawarrukan da aka yi wa al'ummar jihar Kano. Saboda haka yanzu yana nan yana ta cika dukkanin alƙawarrukan da aka yi wa al'ummar jihar Kano daban-daban daban-daban. Yanzu idan ka ɗauki titin da ya kama da Ƙofar Dawanau zuwa Kwanan Madugu, yanzu aikin nan gwamnatin ta gabata, gwamnatin Gandujiya, sai da ta shekara 8 da fara wannan aikin, sannan sai da ta daɗe da fara wannan aikin ta tafi ta kama aikin gada Ƙofar Ruwa, amma tuni ta kammala, ta manta da kammala aikin gada Ƙofar Ruwa, aikin da bai kai ya kawo ba, amma na Ƙofar Dawanau zuwa Kwanan Madugu aikin nan wannan gwamnatin ta gabata ta kasa yin ta. Yanzu gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta sa ta dukufa akan wannan aikin sai ta ƙarshen sa.
Amma dama aiki na irin waɗannan aikace-aikacen ba ci gaba ba ne ba na gwamnatin, wannan gwamnatin ta zo ta ɗora.
Abin da muke magana akai, ya kamata a ce waccan gwamnatin daga lokacin da ta fara aikin ya kamata a ce tuni ta sallama al'umma, ta yi wannan aikin ta gama. Yanzu ka ɗauki aikin da ya tashi daga Ƙofar Waika ya shiga Daɓai, aikin nan gaya maka dukkanin al'umma gaba ɗaya fa godewa mai girma gwamna suke kai. Mu saƙon da ake bamu ma mu zo mu gaya mai girma gwamna, al'umma jihar Kano su ne masa godiya akan irin waɗannan ayyukan. Ayyukan ba za su lissafu ba akan wannan ɗan takaitaccen lokacin. Da wannan muke ba shugaban ƙaramar hukumar mu na Dala, dan da aka rantsar da shi ya ce zai yi koyi da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya je asibiti ya duba marasa lafiya, aka tafi makabarta, aka je aka ga wa matattu addu'a. To wannan shi ma koyi ne na Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ma ya ɗauko halin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Saboda haka muna yaba masa, Allah ya bashi ikon aiwatarwa da al'umma ƙaramar hukumar Dala ayyuka masu kyau.
To da kalaman na Musa Muhammad Dalawa mai biredi daga ƙungiyar nan ta Abba Zama Daram, ina ga mu sake dawa tsakiyar birnin jihar Kano da cikin jam'iyyar NNPP ɗin, inda za mu ɗauki kalaman Muktar Garba Intini wanda ya shigo yake yin godiya ga gwamna bisa yadda ya ga aikin ciyar da abincin buɗe baki yake gudana duk da halin rashin ruwa da yake cewa al'ummar jihar Kano suna fuskanta. Bari mu ji Intini.
Bisa abinci da ake rabawa 44 local government, tunda mai girma gwamna shi ba iyaka wasu local government ya ware yake rabawa ba. Sannan mi kira ga mai girma gwamna da MD na gidan ruwa da kwamishina na gidan ruwa, mai girma gwamna, ba hassada muke musu ba, kuma ba cewa muke sun gaza ba. A gaskiya jama'a suna cikin matsanancin hali na ruwan da za su sha in sun kai azumi. Ya kamata a duba wannan lamari, mai girma gwamna, idan ba za su iya ba a canja musu wajeje a kawo waɗanda za su iya. Gaskiya babu ruwa a jihar Kano. Sannan mai girma gwamna, muna kira gare ka, hukumar KEDCO mai raba wutar lantarki, ko alalita kuɗin jihar Kano ya kamata a iba a basu dan jama'a su dinga samun salama, in an sha ruwa su dinga samun fanka suna ji a jikinsu, ko kuma mutane suna su dinga kwana a cikin haske suna samun iska. Dan gaskiya mai girma gwamna, ana cikin wani hali wanda ba ma fata jama'a su dore a cikin kai watan azumi, duk da dai suna samun abinci da kosai da kunu. Muna yaba mai girma gwamna. Sannan kuma kai mai magana da yawun shugaban ƙasa Abdulaziz Abdulaziz, kana cewa ba boda aka ruɗe duka ba, magana kuke yi ta kawai kun janye faɗan ku da Niger, ba za ku sassauta jama'a ba. To kai ma ya kamata hankalin mai gyaran kaba ya koma garna, ya kamata ka shigo ƙaramar hukumar Fagge ka taimaki mutane kamar yadda zababben dan majalisar tarayya mai girma Muhammad MB Shehu yake raba shinkafa ko ina da ko ina. Sannan mu sanar da jama'ar jihar ta Kano ta tsakiya jikin sanata yayi kyau, nan ba da daɗewa ba Sanata Rufa'i Sani Hanga, Deputy Minority Chief Dan Baiwa, ina shaida jama'ar tsakiyar birni za a sha kafakin alheri, akwai tsare-tsare masu kyau, sanata jiki yayi kyau.
To kaji Muktar Garba Intini da wannan batu. Adamu, maganar matsalar wannan ruwa da yake yi ta ta'azzara, ta ta'azzara.
Gaskiya dai tana ciwo mutane tuwo a ƙwarya.
Akwai abubuwan da suke faruwa, Adamu, da mutane kamar zuciyarsu take mantawa da shi. Idan lokacin damuna yayi, koguna suka cika, ana samun ruwa ko ina. Kuma ka san bayan damuna sanyi ne yake zuwa.
Katun ruwan tana ɗan ja baya.
Tana ja baya, kuma har sannan tafkuna da ruwa. Amma idan aka zo lokaci bazara ta yi nisa haka, to hakikanin gaskiya tafkuna suna janyewa sosai.
Bazara. To kaga a nan ne ya dace a ce an ga ƙoƙarin gwamnatoci.
A nan ne dace a ce an ga ƙoƙarin gwamnatoci, duba da wajen samar da ruwan, wajen su yi ƙoƙarin duk yadda za su yi samar da ruwan. Banda wannan Adamu, ya kamata a ce Kano, jihar kamar Kano, yadda ta tumbatsa.
Mun wuce matsalar zancen matsalar ruwan sha.
To ai kamata ya a ce mun wuce maganar matsalar ruwan sha tun kafin a zo shekara ta 2000 ma. Ya kamata a ce an manta
Gaskiya ne. Matsalar ruwan sha ba matsala ba ce a Kano.
da lantarki. Idan ka samarwa da al'ummar jihar Kano tsayayyiyar wutar lantarki wacce a ce za ta yi kamar shekara 10 ba ta samu tangarɗa ba, Adamu.
Wuta.
Fikirar da Allah ya wa al'ummarmu da matasanmu da mata a jihar Kano, abubuwan da za ga ana ƙirƙire-ƙirƙiren su ba za su lissafu ba.
Suna da yawa. Amma ni kaga matsalar wannan ruwan, ni rabon da ma na gan shi a karkaranmu har na jima, don mun yanke ma tsammani da shi. Duba da sai idan ka ɗan shigo cikin ƙwaryar birni za ka yi ta ganin mata da ƙananun yara da botikai suna layi, ko kuma da asuba ko kafin sallar asuba. Abin takaici ne.
Adamu, yanzu idan ka je Rimin Kebe, sai kai wa al'ummar kuka. Misali yankin 'yan kaba da suka shafi wajen Sauna, famfo dai ka ga ruwa sai dai bohol.
Wa ake mulka kenan?
Shi to abin da za a duba kenan. Kuma waɗannan abubuwa ne da idan gwamnati ta yi haƙuri ta samar da su.
Ta ga dama. Kuma ta ga dama.
In ta ga dama za ta iya samar da su daga nan zuwa baɗuwar haka. Za su tsaya da ƙafarsu da ruwa da lantarki.
Ban san me suke yi ba, musamman kaga za a iya cewa shi ita hukumar samar da ruwan sha. Ka san akwai ita gwamnatin ta ɗan bayar da dai haƙuri musamman akan ita wannan matsalar ruwan, ta ce tana nan tana ta ƙoƙari ta ga ta kawo ƙarshen ta, amma kaga ai an shigo lokacin buƙatarsa.
Da waɗannan
Ibada ba za ta yiwu ba in babu ruwa.
Babu abin da zai yiwu ba za ta in babu ruwa.
Rayuwa ma ba za ta yiwu ba in babu ruwa. Ya kamata dai gwamnatin jihar Kano musamman ta yi duba, idan ita ma'aikatar ruwan ce aka ga akwai ɗan rauni gurin yadda take gabatar da aikinta, gwamna a tsaye yake, gwamnan jihar Kano da duk kuma muƙarrabansa za su iya yin duk abin da ya dace su bibiya ya aikin wannan hukumar ita samar da ruwan shan nan take, me yake faruwa na rashin ruwan nan da ake ta fama.
Ƙwarai da gaske kuwa. Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne. A yi bincike mai tsanani domin a ga matakin da za a ɗauka wanda
Shine idan ma wani agajin gaggawa za a ba gurin a yi masa.
Adamu fa duk da haka ya kamata kuma daga wani ɓangaren fa a yaba wa gwamnati, saboda tana yin ayyuka a gurare daban-daban daban, babu ji babu gani.
Musamman tituna da zaka ga inda baka taɓa tunani ba sai ka je ka ga ana titi.
Musamman tituna da abin da ya danganci harkar lafiya, gwamnati tana ƙoƙari ƙwarai da gaske.
Amma fa akan wannan harkar lafiyar kuma, Abdullahi, akwai ɗan ƙalubale.
Shi ma akwai koke-koke da suke fitowa daga gurare ƙwarai da gaske.
Saboda ni ina da wadda ta je asibiti kira ni take cewa ta je asibiti sun je kai marar lafiya za ta haihu. Sun ji ana cewa komai kyauta ne, amma ya aka yi aka haihu a ragaya?
Ko ni satin da ya wuce na kai iyalina, sai da na sai asibiti, sai da na sai katin da ake cewa kyauta ne da sauran abubuwa kuma a asibitin Nasarawa.
To ka gani. To da su wai safa duk zaka ga abin da bai kai ya kawo ba, ƙananun abu zaka gani.
Duka sai ka siye su.
To ya kamata dai kaga ita gwamnati tana cewa tana yi.
Kuma tana yi ɗin, amma akwai abin da yake yawwa, to yawwa yanzu to kai magana.
Kamata yayi ta dinga bibiya a tabbatar.
Gwamnati tana yin bakin ƙoƙarinta, amma akwai lauje a cikin naɗin. Mu dai ƙoƙarin da muke yi a nan yanzu teburin, ƙoƙarin da muke yi a nan teburin mu faɗakar da gwamnati cewa ta sa 'yan sandan ciki su yi mata bincike, amma zahiri akwai lauje a cikin naɗi.
Akwai masu ciwo gwamnati suke cin dunduniyar gwamnati. Eh. Musamman wannan kyau lafiya da ake cewa ana ɓangarorin.
Ana kana tufka ne ana warware maka daga can nesa, ba lallai ka hango ba, amma ya kamata yanzu ana sanar da kai.
Ana warware maka. Gaskiya ɓangaren ruwa da ɓangaren lafiya ya kamata a yi masa duba na tsanaki.
Wannan ya kamata gwamnati ƙwarai da gaske.
Wanda kuma ina ga Abdullahi da wannan ya kamata mu gintse shirin a daidai wannan lokaci, ni dai ina cewa a yi sahur lafiya.
A madadin shi Adam Suleiman da muka gabatar da shirin da sauran 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano, Murtala Abdullahi dan Sudu da Umma Suleiman Sagagi da take sada mu da ku a koda yaushe. Dukkanin mu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, sunana Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa Allah ya karɓi ibadunmu, ya gafarta mana, ya dawo mana tabbataccen zaman lafiya a faɗin Najeriya baki ɗaya.